Cewa kun san da wannan cewar da zarar kun ɗauki wannan mulki za ku dawo da Sarki Sunusi na biyu a tuɓe wannan ɗin. Shin akwai ƙamshin gaskiya cikin wannan maganar?
To, mu dai mun yi kamfen, kuma dama dai mu sanannu ne a Najeriya, musamman a jihar Kano. Abin da muka nuna mutane shine cikin yardar Allah in mun dawo, dukkanin ayyuka na alheri wanda aka ɗauko su lokacin muna gwamnati, wannan tafiya shi wannan gwamna da duka muƙarrabansa za su ci gaba da aiki a kan wannan tsari. Kuma mu a matsayinmu na dattawa na tafiya za mu ci gaba da ba su shawarwari inda za su yi abin da yake ya dace. Mun yi ƙoƙari ba mu shigar da maganar sarki za a cire ko za a sa ko za a yi kaza ba. Amma yanzu ka ga dama ta samu, su waɗanda Allah ya ba wannan ragama, ai su za su zauna, mai ɗaki shi sai inda yake masa zuba. Za su je su duba su gani menene ya kamata su yi a halin da suka samu kansu.
Wani haka siyasa aka yi mana kuma.
Wannan ka gani, ka ga tunda abin kashi-kashi ne, banda wannan ma zancen canza sarki ya yi ta sarautar yanzu an kasa ta kashi biyar.
Haka ne.
An wannan sarakuna.
Bici, Karaye, haka.
To duk wannan da aka yi, kaga dole sai an zo an yi nazari. Shi dama shugaba irin wannan, ko na ƙasa ko na jiha ko na ƙaramar hukuma, kullum ya zo zai gaji abubuwa masu kyau, zai gaji abubuwa waɗanda suke masu wahalar warwarewa.
Mara haka ne.
Amma mun tabbata in Allah ya yarda shi wannan gwamna Allah zai ba shi hikima da basira na yanda yake zai zo ya warware wannan matsaloli da aka zo aka shuka a jihar Kano, wanda ake ganin Allah ya yarda za a warware abubuwa yanda yake kowa zai samu nutsuwa a ci gaba da zama lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano.